Nafi'u da matansa Sadika sun zo ma maman shi Mama NN ziyara da ɗan hutu da shike tun bayan aurensu a wata 6 ba su haɗa ido kuma ba. Sun shirya za su yi mata sati ɗaya su nuna mata ƙauna da zumunci. Sun iso ƙauyen da buhunan ɗanyen abinci da yawa da riguna masu kyau na 'yan birni masu yawwanin shi Nafi'u. Mama NN ta yi farin ciki sosai da zuwansu. A yamman ranar sun yi labari har ƙarfe 12 na dare kamun kowa ya shiga ɗakinsa ya yi bacci. Washegari bayan addu'o'in safe, Sadika ta koma ta kwanta. Mama NN da ƙannen Nafi'u suka shiga girka abin da za a ci a safen ranar. A lokacin da Nafi'u da Sadika suka sauko su haɗu da sauran 'yan gidan su ci abincin safe, sai Mama NN ta ce, "Ai Sadika ba ta da abinci a nan. Ba mu haɗa ke a cikin girkin nan ba. Ki je ta bayan gida za ki ga ɗakin girki, ki shiga duk abin da kike so ki dafa sai ki dafa ki ci. Kai kuma Nafi'u ka sai ka zauna, ga abincinka an shirya maka." Sai Nafi'u ya rikice, ya so ya buɗe baki ya yi magana, amma da Mama NN ta kalle shi ta harare shi, sai ya zauna shiru kamar wanda aka rufe masa baki. Cikin hawaye da bakin ciki, sai Sadika ta ruga sai ɗaki, ta yafa cin abincin, ta kwanta ta rufe kanta a cikin bargo. Sai Mama NN ta kalli Nafi'u ta ce masa, "Ai matankan nan ba ta da tarbiyya mai kyau. Ya za a yi a ce mata da aka aura a gida tana bacci sai ta bar ni mamanka na tashi na yi mata girki, sai ta tashi har ta zo ta zauna wai za ta ci. Ai wannan ma rashin kunya ne," Mama NN ta faɗa a muryan haushi. Nafi'u ya yi ƙoƙari ya bayyana ma mamansa cewa ya san dalilin da Sadika ta yi haka, kilan saboda gajiyan tafiya ne. Duk da bayanin da ya yi ta yi, Mama NN ko ta saurare shi. Da suka gama cin abinci, sai Mama NN ta ce ma Nabila, ƙanwan Nafi'u, cewa ta je ta kira Sadika ta zo ta kwakwashe kwanonin nan ta je ta yi wanke-wanke. Sadika ta share hawayenta, ta yi abin da aka ce ta yi, ta gama. Nafi'u ya same ta a ɗaki ya ba ta haƙuri cewa wa'innan abubuwan da maman shi ta yi duk cikin ƙauna ne, ta yi haƙuri, tana nuna mata hanya ne, ba wai ta tsane ta ba ne. A yamman ranar Sadika ta yi wanka, ta sha kwalliya, ta yi kyau sosai. Ita da Nafi'u suka shirya za su je wani kantin cin abinci da ya sha bata labari tun suna birni. Ya ce mata ai wurin nan suna dafa wani irin abincin 'yan ƙauyensu da idan ta ci ba za ta taɓa manta ba. Tun suna hanyar zuwa ƙauyen ta dame shi kuma ta ƙosa su je kantin nan. Da sun gama shirya sun sa kafa a waje sai ga Mama NN ta zo. "Wai ina za ku je?" "Sadika fa ina so mu je kasuwa tare. Kin san su kawun Nafi'u za su zo gobe. Suna so su zo mana ziyara. Ya kamata mu siya abubuwan da za mu yi amfani da shi mu yi girki." Sai Nafi'u ya ce, "Haba mama, wannan tafiyan fa mun shirya shi tun muna birni, ki yi haƙuri. Ki kira ɗaya daga cikin ƙannena su raka ki." Sai Mama NN ta ja tsaki ta fisge hannun Sadika daga hannun Nafi'u cewa, "Kai me ka sani?" Sai ya kaɗa kai ya koma ciki, sai mama da ita Sadika suka wuce zuwa kasuwa. A kasuwan nan suka siyo abubuwa da yawa da za su yi amfani da shi. Mama NN tana ce wai sai dai Sadika ta sa kayan a saman kanta, cewa haka mata ya kamata, ba wai kullum mutum ya dinga son jikin shi bai so jiki ya ɗan yi tsami ba. Ta haka ta ga za ta zama mace mai ƙarfi. A daren ranar Sadika ta yi ma Nafi'u magana cewa ita gaskiya ba ta jin daɗin zaman nan a gidansu. Yanda maman shi ke yin mata sai ka ce ba ta kaunanta. Komai ta yi sai a ce ba ta yi daidai ba, ko a nema matsala a nan ko a can. Kuma tana ƙoƙari ta bi maman shi a hankali ka a ce ta rena ta saboda ba uwarta ba ce. Sai Nafi'u ya ce ma Sadika ta yi haƙuri. Shi ma ya ga abubuwan kam.
Kuma bai jin daɗin yadda abubuwan ke faruwa. Ta yi haƙuri, nan da kwana 2 za su koma. Kuma ta san harkan uwa, yanzu tana so ya je duke uwar shi ne ko ya yi mata tsawa ne? Kawai dai sai dai su yi haƙuri. Washe gari Sadika ta farka da sassafe, ta yi shara, ta yi goga, ta yi duk abin da ake so mace ta yi a gida. Sai ta bi kannan Nafi'u suka je rafi, suka ɗibo ruwa, suka dawo gida. Aiki ma da bata taɓa yi a rayuwanta ba, duk tana ƙoƙari ta nuna ma Mama NN bayan da ta ɗauke ta ba ne haka take. Bayan sun dawo daga rafi, ba hutu ba cin abinci, suka fara girki da shike suna da baki a ranan. Sai Mama NN ta kira Sadika ɗakinta cewa akwai wasu kaya da za ta bata, su take so ta saka a yau, ta san suna da baki. Sai Sadika ta ce mata a'a, kar ta damu, tana da kayanta da ta zo da su daga birni. Sai Mama NN ta ce a'a, wa'innan su nake so ki sa, kin san kina kauye ne, kuma kin san 'yan kauye tunaninsu daban da 'yan birni. Wasu kaya idan kin sa, wa'inda za su zo za su ji wani iri kamar kina so ki nuna musu ke mai kuɗi ce kuma su talaka ne. Ina so kowa a sa kaya a fita daidai. Kin ga gashi wannan. Sai ta bata wani tsohon kaya, ga kayan ma yana da girma sosai. A cikin ɓacin rai sai Sadika ta ansa kayan ta wuce ɗaki. Ta je ta sami Nafi'u ta ce masa, ka ga abin da nike faɗi maka ko? Ni ba zan ɓoye maka ba. Gaskiya idan Allah ya yarda gobe da sassafe ina so in koma gida. Ba zan iya zama a gidanku ba. Komai na yi ba daidai ba ne. Ni ban ga kamar an karɓe ni da hannu biyu a gidan nan naku ba. Don Allah Nafi'u, mu tafi gobe. Sai ran Nafi'u ya ɓaci. Haka cikin fushi ya tashi sai ya nufa sai ɗakin Mama NN. Ya buɗe ƙofa ya shiga ya same maman shi. Ya ce mata, haba mama, wai me ita Sadika ta maki ne? Kullum kina matsa mata. Cikin birni mun gaji da wahalan kai da kawa, mun ce bari mu zo mu gan ku a nan, mu dan samu kwanciyar hankali. Amma tun da ta zo nan hankalinta bai kwanta ba. Yau idan ba wannan magana ba, gobe wancan magana. Sai maman shi ta faɗi a kasa ta fara kuka ta sa hannu a kai cewa, Nafi'u, abin da zaka ce min kenan? Tunda babanku ya rasu ina nan ina wahala da ku, ina kula da ku. Wai kawai ina ƙoƙari in taimake ku ne in sa matanka a hanya, shine yanzu kana ga laifina? Haka za ka yi min? Maman shi na ta kuka tana ihu, har yawan shi sun gudu sun zo ɗaki suna cewa ko wani abu ne ya faru. Sai Nafi'u ya ji wani iri a zuciyan shi, sai shi ma ya zauna a kasa ya fara ba maman shi haƙuri cewa shi ma ba wai ya so yi mata magana haka ba ne, ta yi haƙuri kuma ya gode duk abin da take yi. Sai ya ce mata yana da wani magana da zai faranta mata ciki. Ta ce menene? Sai ya ce mata ai matan shi Sadika na da ciki. Sai Mama NN ta yi ihu cikin farin ciki, ta fara rawa ta nuna tana murna da su. Sai ta saukar da murya ta ce ma Nafi'u amma tana da alfarma guda ɗaya da tana so ta roka a wurin shi. Sai ya ce haba mama, ki tambaye ni komai zan yi maki. Sai ta ce mashi ni yanzu ina so ita Sadika ta zauna da ni, kaga tana da ciki, kuma idan ta zauna a kauye za mu kula da cikin nan, amma ka san birni abubuwa da yawa za su iya faru kuma sai a rasa cikin nan. Kuma ka san ɗanka na farko kenan, ba za ka so ka rasa ba. Sai Nafi'u ya ce haka ne kan mama. Ba da dadewa ba sai ga bakin da suke jira sun iso. Sun karɓe su da kyau. Sadika da kannan Nafi'u suka hada hannu suka tabbata komai ya je daidai, suka ba su ci da sha mai kyau. Cikin bakin da suka zo sai mace ɗaya ta ce a'a, ba amarya ba ce wannan? Ya na ga ta sa kaya kamar tsohuwa. Sai Mama NN ta fashe da dariya ta ce ki manta da yaran nan, 'yan birni ne ba su iya sa kaya ba. Kin san matan birni sai kayi da gaske. Haka nan suka fashe dariya aka wuci nan. Amma maganan gaskiya ya ɓata ma Sadika rai.
A tunaninta Mama NN bai kamata ta yi dariya ba, ai ita ta bata rigan nan kuma ta ce dole ta sa. A daren ranar Nafi'u da Sadika sun zauna su tattauna kamar mata da miji. Ya bayyana mata yanda shi yana so ta zauna a nan ƙauyen har sai sanda ta haihu. Sadika ta yi ihu ta fashe da kuka cewa ai ba haka suka shirya da shi ba. Ita dai tana so ta tafi gida gobe da sassafe. Yanzu ma da suke magana kayanta a shirye suke. Bari ma ta tambaye shi, ai ba haka suka shirya da shi ba. Sai Nafi'u ya ce mata in ba za ta girmama shi a matsayin mijinta ya ba ta doka ta ji ba, to gaskiya tana nuna mishi ba za ta iya zaman auren nan kenan ba. A daren ranar Sadika ta yi kuka har gari ya waye, ta kasa bacci. Shi kuma Nafi'u gari na wayewa ya shirya kayan shi ya koma can birni ya bata a nan kauye da 'yan gidan shi. Ya ce ma Sadika idan tana bukatan wani abu ta yi ma Mama NN magana, ya riga ya bar kuɗi sosai a wurin Mama NN. Kullum Sadika na nan cike da bakin ciki, amma ta hakura tana zama. Ta hakura tana yi duk abin da aka ce ta yi a gidan, ba ta ma nuna musu cewa tana cikin bakin ciki. Rashin jituwansu da Mama NN ya yi tsanani a wata rana da suka dawo daga gona. Daga safe har yamma suna aiki a gona, suna kaiwa gida sai Sadika ta ɗaura ruwan wanka a kan wuta. Mama NN ta ce a'a, ta sauke ruwan nan da shike ya kamata ta yi girkin da za su ci da yamma. Sadika ta ce ma Mama NN dan Allah ta yi haƙuri, jikinta akwai yanda yake mata kuma ya kamata ta yi wanka. A ce mutum ya tashi tun safe har yamma bai yi wanka ba. Kuma akwai gajiya sosai a jikinta, bata tsaman za ta iya ta yi girki ba. Sai Mama NN ta ce a matsayin matan gida dole Sadika ce za ta yi girki. Hakan nan suna ta janin jaka, Sadika dai ta sa ruwanta. Da ruwan ya kusanto sa ta je ta duba. Mama NN ta ga Sadika ta sa ruwan kam. Sai ta ce wato ni za ki rena, ba za ki ji magana na ba ko to zan nuna miki. Sai Mama NN ta sa kafa ta tura babban tukunyar ruwan zafi da ke kan wuta. Hakan nan ruwan ya zube ma ita Sadika a kafa, ta faɗi kasa ta ƙone. Sai Sadika ta kwala ihu. Yanwanin Nafi'u suka zo da gudu, aka gan duk ta ƙone, suka ɗauke ta sai asibiti. Mama NN da wuri sai ta kira Nafi'u ta kai kara, tana ce mashi ai yayi sauri ya zo. Matan shi na so ta kashe ta a gidan nan. Matan shi na da taurin kai, ba ta jin magana, yanzu ga abin da ta ja. Sai ga Nafi'u ya shigo mota, shi ma da wuri ya iso kauye. Labarin kam da ya ji ba mai kyau ba ne, an ce masa sun rasa cikin kuma matan shi ta ƙona sosai. Sadika ta roke shi ya bata saki, ita ba za ta iya zaman auren nan kuma ba. Iyayenta sun zo, Nafi'u ya yi ta roka, amma gaskiya sun ƙi su yadda. Ita kuma Mama NN ko a jikinta bata ba da haƙuri ba, bata nuna ma kamar laifinta ba ne. Iyayen Sadika sun sa ta a mota suka wuce da ita. Ina da tambayoyi uku maku. Kilanta ansan da za mu samu zai taimake wani a gidan auren shi. Kuna ga Nafi'u ya yi daidai da ya ji maganar maman shi, wai ya bar matan shi a kauye, ko kuma da ya hana ya ce a'a? Na biyu shine na san wani lokaci zama da surukai ba a samun shi da sauƙi. Kuna gan ita Sadika ta yi wani laifi a duk abubuwan da na faɗa da ta yi? Sai na ƙarshe shine meye shawaranku da za ku ba wanda sun yi aure ba da dadewa ba? Na gode muku da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku yi commenting mu ji ra'ayinku, ku yi liking, ku kunna notification buttons ɗinku idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Wa'inda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Wa'inda kuma tun dama ku subscribers ina ne, na gode sosai. Ina kaunan ku kuma Allah ya ban mu tare. Thank you so much. Thank you. Thank you. Bye.